Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Kano ta Kudu ba za ka taɓa ganin cewar ga wani aiki da wannan sanata ya kawo yana gwamna ba.
Tun da ya tafi majalisa mutumin nan banda aika-aika babu abin da ya mana ƙaramar hukumar Birni.
Yau bawan Allah nan ya zo yana yi.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Biyo bayan ƙura da ta tashi sakamakon sabuwar dokar zaɓe da ke jiran sanya hannun shugaban ƙasa, fadar shugaban ƙasar ta ce shugaba Muhammadu Buhari na dogon nazari kan sanya hannu ko a'a kan sabuwar dokar. Wasu ƙungiyoyin fararen hula sun buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kada ya ɓata lokaci wajen sanya hannu kan sabuwar dokar, kamar yadda tsohon sakataren ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa, Mr. Anthony Sani, da ke buƙatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya yi watsi da adawar da gwamnoni ke nuna wa dokar. A wata sanarwa da Mr. Sani ya fitar a Abuja, ya ce shugaba Muhammadu Buhari bai kamata ya aminta da buƙatar gwamnonin kan ƙin sanya hannu kan sabuwar dokar ba. Gwamnonin dai na hamayya ne da zaɓen ƙato bayan ƙato lokacin zaɓen fidda gwani. A ranar 19 ga watan Satumba ne majalisun tarayya suka aike wa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kundin dokar zaɓen don ya sanya mata hannu. Mu dawo nan Kano da siyasar jihar ke ci gaba da ɗaukar wani sabon salo tun bayan da wasu rahotanni da ke zagayawa a cikin makon da muke ciki na cewa an kama Honorable Abdullahi Abbas, lamarin da ɗan sarkin ke cewa wancan batu ba shi da tushe ballantana makama.
Ina so in tabbatar maka, in tabbatar da mutanen Kano, ni ba wanda ya kama ni, ni ko gayyata ba a yi mun maballe kamawa. Na je Abuja akan harkar a jam'iyyarmu da wannan 'yar rigingimu da ake ciki, musamman wajen an ce kotu ga abin ta ce akan mazaɓu. Na je kuma mun warware wannan matsala. Kuma a matsayin ɗan siyasa, kuma wannan ma ai ba wani abu ba ne dan an kama ɗan siyasa. In ma kama na aka mai abin kunya, ai abin kunya shine a kama ɗan siyasa ko ya ci kuɗin makamai, ko ya ci kuɗin gwamnati, ko ya yi wani abu, ko a raba kuɗi a gidansa ya ce yana sama, ko a raba da shi. Wannan shi da abin kunya a wajen ɗan siyasa. Amma dan a rigimar siyasa an kama ɗan siyasa, menene abin kunya? Ba wanda ya wuce kamu a shugaban ƙasa ma sai a kama shi in an samu laifi. Amma dai ni ina tabbatar maka ba wanda ya kama ni, ba wanda ya gayyace ni, kuma ni ban ci kuɗin kowa ba, kuma ni ba a raba kuɗin kowa da ni ba, kuma ba a raba kuɗin makamai da ni ba.
Musamman su shugabannin na mazaɓu da magoya baya, me za a gaya musu tun daga shi kun je Abuja kuma ana ganin cewa rigimar mata zo ƙarshe?
Sai wannan duk ba sai na yi magana ba. Uwar jam'iyya kamar yadda ta yi magana, ta yi magana jiya, ta ce zaɓe ta sani shine wani ta turo wajen mai girma gwamna. Ita dokar zaɓe ko dokar jam'iyya aiki ne, wannan hakki ne na jam'iyya, za a gyara shi. Ba su kai ƙarar shugabancin jam'iyya na jiha ba, ballantana a yi magana rushewa. Mu ba wanda ya kama da sammaci ko ce an kai, mun san sun kai ƙarar shugabancin jam'iyya na mazaɓa, sun kai na ƙaramar hukuma, amma na jiha ni nawa ma ba wanda ya kai.
Honorable Abdullahi Abbas kenan a jam'iyyar APC, wanda kuma hakan na zuwa ne a gabar da matashin nan Bello Naira Sharaɗa ke kalubalantar shugabancin karamar hukumar birni wajen hana yi wa al'umma aikin da ɗan majalisar yankin Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya samar, inda ya ce babu wanda abin ke taɓawa face al'ummar yankin.
Mun zo asibitin Sharaɗa, mai girma zababben ɗan majalisar tarayya Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya zo ya ƙaddamar da aiki wanda aka zo za a yi fenti da gine-gine da gadaje guda 100 da bawan Allah nan ya zo zai kawo a Sharaɗa da makiya ci gaban Sharaɗa sun zo sun hana. Kuma a da a baya ni Bello Naira Sharaɗa kowa ya san mu ne muke rigima akan cewa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya iya zuwa irin waɗannan abubuwan. Yau bawan Allah nan ya zo yana yi, makiya Sharaɗa sun zo suna hanawa. Kuma ga gurin haihuwa nan wanda ɗaki na guda ɗaya bawan Allah nan ya zo zai yi, ga kayan aiki nan an kawo. An kawo magani kyauta za a zo a raba a jiya mata sama da mata guda 300 bawan Allah nan ya zo ya tsaya.
Kowace mai 5,000, mai 2,000, mai 3,000. Kuma ba wai al'ummar garin Sharaɗa ne kawai suke amfana da wannan aiki ba. Gandu, Gwale, Hoto, kai hatta 'yan Fage da Tarauni suna zuwa asibitin nan su zo. To muna kira ga shugabannin al'umma a Sharaɗa, ya kamata wa'annan abubuwa da ake wa al'ummar Sharaɗa na ƙiyayya, ku fito kuma gantu.
Yayin da matashi Bello Naira Sharaɗa ke faɗin hakan, sai ga Muhammad Koguna ya garzayo wannan fili a fusace, yana ƙalubalantar Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa dangane da aikin da ya ce yana samar wa yankin na birni.
Babu abin da ya kawo al'umma ƙaramar hukumar birni tun da ya tafi majalisa mutumin nan banda aika aika babu abin da ya mana ƙaramar hukumar birni. Idan gaskiya ne maganar da kake cewa an hana ka aiki, me yasa ba za ka ɗauki kuɗin ka ka siyi waje ka buge ka gina mutane? A nan muka tabbatar da kana kishin al'umma ƙaramar hukumar birni. Kaga yanzu muna so mu tabbatar maka da cewa kai ba gaskiya kake faɗa akan wannan aikin ba. Mu da yake da gaske muka zo aka baje wajen, daman already ciyaman ya riga ya tsara za a yi firamare islamiyya a wajen nan. Ko muna so mu tabbatar maka Sha'aban, wallahi da ikon Allah, kamar yadda kake faɗa, da ikon Allah da girman Allah sai mun kore ka daga wannan tsarin. Kuma daman kai ba ɗan jam'iyya bane, tuni daman an riga an kore ka a wannan tsarin da ake tafiya a yanzu a jihar Kano. Tsari ne wanda ka riga ka ci taliyar ƙarshe.
Muhammad Koguna daga ƙaramar hukumar birni. Duka dai kan wannan gaba, matashi Bayar Muhammad cewa yake yanzu haka Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa ya sauke nauyin da ke kansa na wancan aiki da ya samar.
Kwanaki ya kawo mana office center za a gina ta miliyan 100. Fa'izu ya zo ya rushe ya hana. Yau sakamakon asibitin nan idan aka yi ruwa, ruwa ne yake zuwa iya gwiwa. Kan damuna ya ga ya dace a zo a gyaran asibitin nan. Sili ya rushe, an zo ya kawo ba wuta. Mun zo da daddare ma wani sa'in sai mun kunna tocilan ake ganin abu. Yau ya kawo kayan aiki, ga fenti, ga gadaje, ga katifu, ga sola na ci gaba. An turo wasu mutane ma'aikata sun ce sun zo an hana, mun yi mun yi, sun ce ba za a yi ba. To yau ƙalubale ga mutanen Sharaɗa, dattawan nan mutanen mu na Sharaɗa, a fito kwanmu da kwarkwatan mu. Fa'izu baya son ci gaban Sharaɗa, ci gaban Sharaɗa ne baka so ko yaya. To ƙalubale ga manyan mutanen Sharaɗa, ya kamata a fito a jajirce a gyara wannan lamari. Idan za a bari a aikin nan babu ba inna shi aban Brian Sharaɗa a cikin gari bai musu aiki. Ƙalubale ne ga ku dattawan Sharaɗa. Bai Brian Sharaɗa ya sauke nauyi, yanzu nauyi ya dawo kanku. Ya kawo mana magunguna asibitin Sharaɗa da katifu da komai, ba inda bai gadajensa ba, babu inda bai yi asibitoci ba. A ɗan Agundi yayi, Sheshe yayi, na ba inda shi aban Ibrahim Sharaɗa bai ayyuka a cikin municipal ba.
Bayar Muhammad kenan da ke sanya rigar kariya ga Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa. Nan gaba kaɗan za mu leƙa siyasar jihar Jigawa domin jin abin da Yakubu Muhammad Giredi ɗan jam'iyyar APC ya shigo da shi. Sai dai kafin nan bari mu ɗauki kalaman Nasir Abdulaziz, garkuwan Janar Muhammadu Buhari, wanda ya shigo yana haskaka wa al'ummar Kunci da Tsanyawa wanda ya kamata su sanya a gaba a zaɓen shekara ta 2023, domin dai a cewarsa shine zai ciyar da yankin gaba.
Tun mutumin da ya san Alhaji Ali marigayi mai gado ya san mutum ne wanda ya taimaki al'ummar jihar Kano, wanda ya taimaki 'yan Kunci da Tsanyawa, wanda har ya bar duniya ba shi da burin da ya wuce taimaki al'umma.
Amma akwai mutane da dama a cikin jam'iyyar ku ta APC waɗanda sun fi shi cancanta, me yasa ba za ku sanya su a gaba ba?
To ai mu 'yan Kunci da Tsanyawa ba mu ga wanda ya kai shi cancanta ba. In ana neman cancanta aka ce gidan Alhaji Ali marigayi mai gado, ai kan kat kenan, domin burin al'umma a taimake su. Kuma ba zan mance da baya goya marayu ba, wato sarki mai Dubai shine Alhaji Bako. Muna godiya da gudunmuwar da kake bawa al'umma, domin ni jam'iyya ita nike yi, kuma gwamnan jihar Kano shi muke yi, kuma jam'iyyar APC ita muke yi. Saboda haka muna tare da dukkan wani dan jam'iyyar APC. Alhaji Ali Marigayi mai gado, bari in gaya maka wani abu. Idan kana neman taimako ka samu Alhaji Ali Marigayi mai gado, kan kat kenan. Wannan ta sanya muka ce dole ya zama wajibi mu tsaye da ɗansa. Idan baka fito mana wannan takara ba, ni garkuwar Janar Muhammadu Buhari sama da mutum 50,000 za mu yi yajin aikin cin abinci. Muna jinjina gare ka babban yaya, wato Ale Bako, sarki mai Dubai, gudunmawar da kake bawa al'umma muna godiya.
Nasiru Abdulaziz Garkuwa kenan, ɗan siyasa a tsakar gidan jam'iyyar APC. Shi kuwa ambasada Salisu Tarai ya shigo ne da mayar da martani ga wasu 'yan siyasa bisa taɓa gwaninsa sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau.
Jiya na ji wasu yara waɗanda aka turo suke ta ƙoƙarin kariya, ba za su iya kariyar abin da za mu faɗa ba. Duk da sun daɗe da shi, sun san waye shi. Mutumin nan, bawan Allah nan Musa Iliyasu Kwankwaso da Barau Isani cewar wace jam'iyya ya fara. Kwankwaso ya Fara mai gida da shi. Iga Kwankwasa ba zai karɓe shi ba, i gudu gidan Dan Hassan. Yau ina Dan Hassan? Me ya haɗa shi da Dan Hassan? Me yasa ya rabu da Dan Hassan? Ida gidan mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, i babbake komai komai ji yake sai shi. Yau gashi ya bar gidan mai girma Sardaunan Kano ya koma gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To ya sani mu muna nan tare da mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. In Allah iya da ba za mu yi masa butulci ba, kuma muna roƙon Allah ya inganta mana imanin mu. Domin dalili shine mu waɗancan yaran ba su isa su zo mu kama sunan su ko mu ba su amsa ba. Da haka duk abin da za su faɗa mu su faɗa, domin me mu tsatsan siyasa ne, mu jinin siyasa ne, iyayen mu 'yan siyasa ne, 'yan kasuwa ne, mu 'yan siyasa ne, 'yan kasuwa ne.
Kuma fa an yi muku zargin cewa lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya koma jam'iyyar PDP ba ku koma jam'iyyar PDP ba.
Ai mu ne ko shahada'un wanda muka koma jam'iyyar PDP, domin na shiga kwamitin yaɗa labarai na jam'iyyar PDP wanda Ashiru Dala yake shugabanci. Kuma gidan Nasir Muhammad Soron Ɗinki da naje a wannan lokacin Sardauna ba takarar gwamna zai yi ba. Don haka a yanzu haka shine mataimaki, babban mataimaki na musamman a gurin mai girma Sardauna. Kaga kenan muna nan tare, muna nan haɗe. Su dai da suke zuwa su ta tsilla tsilla daga nan su ci kasuwa a nan su koma a nan, wallahi tallahi wata rana sai kasuwan nan ta ƙare.
Ita baka tunanin dama siyasa kowa duba yake ga ina ce za ta fi masa
Ai alaji ko dubawa za ka yi ka duba mutunci mana. Duk abin da Musa ya samu a rayuwa, Musa Ilyasu Daburau ya same shi ne karkaran mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau.
Kwamishina ne fa yanzu a wannan gwamnati.
A ce ai kwamishinan da yayi a baya, yayi kantoma shekara 4, yayi kwamishina shekara 4, nan kwamishinan da i na shekara kusan 6 zai yi bai a wannan gwamnatin ba.
Ambasada Salisu Tarai kenan ɗan jam'iyyar APC. Kan wannan gaba dai shi ma Ɗanlami Baban Kwamanda ya shigo ne da makamantan waɗannan kalamai, inda yake ƙalubalantar sanatan Kano ta Kudu bisa rashin gudanar da ayyukan mazaɓu a yankinsa.
Domin shi wancan sanatan da yake tunkahon aiki da yake yau, idan ka ɗauko gaba ɗaya Kano ta Kudu, ba za ka taɓa ganin cewar ga wani aiki da wannan sanata ya kawo yana gwamna ba.
Baban Kwamanda ɗan Kano ta Tsakiya ne, kuma al'ummar Kano ta Kudu suna jinka.
Kawo fa aka ce waraka dukkanin al'umma har abada almahin abin da ake wa al'umma yanzu, billahi lazi ina tabbatar maka a ƙofar gidan jajaye ma da aka zo aka ajiye akwatu ta zaɓen firamare election, Kawu Sumaila ne ita zaɓe mu da dangin mu da kakannin mu da dukkan wasu abubuwa namu, duk mutanen Rana ne ga sanan Sumaila sai yanayin ta kai. Yanzu idan ka ɗauko Ta Kai da Sumaila, su suka fi kowa a Najeriya sanin mahimmancin menene dimokuraɗiyya. Ba don wani abu ba, lokacin da Kawu Sumaila yana cikin majalisa sun fi kowa a lokal gamman 44 shan roman dimokuraɗiyya, amma yanzu sun fi kowa gajiya domin babu kuduri, babu aiki. Yanzu idan ka duba a Kano ta Kudun nan, Ta Kai da Sumaila sun fi kowa rashin samun aikin yi, domin wata nasaba ce ta sa aka ba da kujerar. Yanzu da idan aka zo aka ce ma ai ga wani sanata yana da kwamiti, al'umma ba su san kwamiti ba. Yanzu al'umma Kano ta Kudu a riƙe manya-manyan kwamituttukan da ya kamata su mora ai musu aiki da su, bai musu komai ba.
Ɗanlami Baban Kwamanda kenan a tsakar gidan jam'iyyar APC. Mu yi ratse zuwa siyasar jihar Jigawa bayan da muka karɓi bakuncin Yakubu Muhammad Giredi da ya zo da kalaman yaba wa gwamnan jihar kan aikin da yake yi wa al'ummarsa, tare da roƙon gwamna Badaru Abubakar idan ya gama da wannan kujera ya damƙa ta ga gwaninsa domin shine jirgin fitan talakawa.
Mu mutanen da muke mazaɓar Jigawa North mun tabbatar da cewa wakilcin da distinguished senator da Ɗanladi Abdullahi Sankara da Latin Ringin, kuma shugaban kwamitin watsa labarai na Majalisar Dattawan Najeriya, hadimi ga gwamna Badaru Abubakar, makusanci ga Janar Muhammadu Buhari, kuma masoyi ga jam'iyyar APC, yana bulbula aikin da babu kwatankwacin wanda ya ɗauki irin wannan ɗamarar a shekaru ƙanana wanda suka gabata. Wannan muke tabbatar da mubaya'ar mu da kawar da duk wani jita-jita tsakanin 'yan siyasa cewa mun yi mubaya'a ga shi wannan kwamanda namu, jagoran jam'iyyar APC, cewar shi mai girma gwamna na jiha ne baki ɗaya, shi kuma jagoran jam'iyyar APC ne na Northwest.
To amma al'ummar jihar Jigawa za su yi mamakin cewa da ba a san ka a tafiyar gidan sanata Ɗanladi Sankara ba, yanzu kuma sai aka ji ka kana yaban Ɗanladi Sankara bisa aikace-aikacen da yawa al'ummar yankinsa. Shin wannan ba za a ce akwai wata a ƙasa ba kuwa?
A babu wata a ƙasa. Ai Ɗanladi Sankara gidanmu ɗaya. Ni kaina a gidana na jam'iyyar APC tun da ya dara ga PDP muna daga cikin waɗanda aka tarbe shi, ka buɗe hedikwatoci aka yi shi. Wasu ne dama wanda suke ganin idan muna kusa da shi sun manta da Ubangiji, suke ganin tasu ta ƙare. Mu kuma a duniya ba mu san kawo maganar cewar wane karkai da shi wane, mu kullum so muke masoya mutum su zo su ayyuka da suka kankama. A yanzu haka a unguwa ta an zo ana firamare wanda ba abin da yake damun yankin nan irin yaranmu da sai sun tsallaka kwalta za su je su Firamare.
Yakubu Muhammad Giredi ɗan jam'iyyar APC jihar Jigawa. Can kuwa daga yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba ne ya shigo yana yaba wa wani ɗan jam'iyyar PDP yankin tsagin ambasada Aminu Bashir Wali bisa aikin da ya samar a yankin su a wani salo na yin siyasa ba da gaba ba.
Siyasar mu a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, mune wa Allah godiya. Wannan yaron da ya fito daga gidan Aminu Wali, Allah ya saka maka da alkhairi. Alhaji Ali Dawaki, Allah ya ji kan kakanka Alhaji Habu, Allah ya ƙara Alhaji Aminu lafiya. Ka ci gaba da yin aikin alkhairi, wallahi siyasa tana tare da kai. Kaga wannan faci-facin da kai a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, mutane suna taima fatan alkhairi. Kaga wannan ɗaliban da ka ɗiba mutum 25, wasu sun tafi digiri, wasu sun tafi NCE, wasu sun tafi diploma, za su je su iyo karatu, su zo su taimaki ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, su taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, kai ma su taimake ka, su taimaki 'ya'yanka. Gidan Aminu Wali kun raini ɗan halal a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, babu abin da zamu ce da ku sai godiya. Allah Sulaimanu, Allah ya saka maka da alkhairi. Kai Alin Dawaki, ina da jan hankalinka fa, ka ci gaba da yin aikin alkhairi, kar ka fasa. Wannan kwamiti namu a APC da suka fitar da sunayen mutanen kirki suka faɗe ka, wallahi kai ma dole ne mu ci gaba da faɗa. Mu 'yan media ba za mu tsaya iya nan ba. Kai aikin alkhairi Alin Dawaki, dole ne mu faɗa cewar kai ma ɗan halaliya ne a cikin siyasar gidanka ta gidan Aminu Wali. Ga 'yan uwanka nan suna kallo kana ta yin aikin alkhairi, suna farin ciki, suna taya ka murna, irin su Alhaji Tijjani, irin su Alhaji Kabiru, su Alhaji Abba, su Alhaji Sunusi, ga hinan suna ta murna kana ta yin aikin alkhairi. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi har duniya ta naɗe, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuɗi ba za su ƙare a gidan Dawaki ba.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba daga tsakar gidan jam'iyyar APC Dawakin Kudu. Muleka ƙaramar hukumar Kumbotso, inda Hajiya Fati Talawa ta shigo da kalaman godiya ga mutanen gidan Sanata Barau Jibrin bisa muƙamin da suka bata a wannan yanki.
Ina godiya da wannan kujera ka ta fariya kujera da aka bani ta coordinator ta mata ta gidan Honorable Barau Jibrin Maliya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Ina godiya daga Murtala mai kifi. Ina godiya da Fatu Ubasa wanda suka hassasa wannan, suka sahale mu, suka ce in zama coordinator ta mata a ƙaramar hukumar Kumbo ta tsagin gidan Honorable Barau Jibrin Maliya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya saka wa kanka sara. Ubangiji Allah ya saka irin stasi san dan hajiya, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amma yanzu ya batun to haɗa kan mata 'yan jam'iyya a ƙaramar
Insha Allah, ai yanzu ai wallahi tallahi kai ka san ai yanzu mu da ma ai tafiyar Barau ai ta riga ta ɗaukaka, tafiyar Barau ta riga ta karɓu, tafiyar Barau ake yi yanzu. In Allah kai mu gobe ma tafiyar Barau zamu. Alhamdulillah, masha Allah, kai ka san ai Barau ai ya karɓa a garin Kano gaba ɗaya.
Ba kya jin cewa wala Allah ƙaramar hukumar Kumbotso tana da faɗi, musamman 'yan jam'iyyar APC?
To da ka ji mana, ai duk ƙaramar hukumar Kumbotso, barin gaya maka, idan ka kasa 'yan jam'iyyar APC 10, na rantsa da Allah kaso 9 'yan gidan Barau ne. Sa albarka da wannan ka ta faɗi kujera da aka bani, wannan abu da wa'annan bayan Allah suka yi min, Murtala mai kifi, Fatu Ubasa da sauran mataimakansa na musamman da suka ɗauko wannan kujera, suka ga na cancanta, suka ɗora ni akan wannan nauyi da Allah ya ɗora min.
Hajiya Fati Talawa daga siyasar ƙaramar hukumar Kumbotso. Irin waɗannan kalamai dai su ne suke fita ta bakin shugaban ƙungiyar Ganduje Gawuna Ambassadors, wato Mansur Haruna Ɗandago, da yake cewa wajibi ne a yaba wa gwamnan Kano da mataimakinsa bisa haɗe kansu guri guda suna yi wa al'ummar Kanawa ayyukan raye ƙasa.
Wannan abu ta tabbata, al'ummar jihar Kano addu'an mu ta karɓu. To al'amarin nan yanzu ya fi ƙara gaba, nasara ta samu. Yanzu mai girma gwamnan jihar Kano cikin amincinsa da darajarsa da karamcinsa da yardarsa ya yi tafiya zuwa ƙasar Amurka domin ƙaro karatu wani shashi daban da ya shafi harkar shugabanci. Ya bawa mai girma mataimakin gwamna da Nasiru Yusuf Gawuna a ran rikon jihar Kano ya riƙe ta cikin aminci da karamci, kuma ya ba shi cikakken dama da iko ta aiki kamar yadda ya kamata. Wannan ne ya nuna maka mai girma mataimakin gwamna mutum ne mai amana, mutum ne mai biyayya. Wannan abin da mai girma gwamna ya bana zaton a jihar Kano an taɓa wani gwamna da aka ba shi dama irin abin da aka ba mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To mai girma gwamna, ka nuna mana mataimakin gwamna mai mutunci ne a gurinka, mai biyayya ne. To abin da kai, al'ummar jihar Kano sun yi godiya ƙwarai da gaske, sun kwana da kwanan farin ciki, kuma sun tabbatar maka da cewa mai girma mataimakin gwamna zai riƙe maka amana, zai yi kuma abin da ya dace kamar yadda ka bashi umarni. Za a same shi mai amana da alkawari akan wannan aiki. Haka ce ta Bashir Mai Sango, mai taimakawa mataimakin gwamna a ɓangaren kasuwanci, ya ce in yaba wa mataimakin mai girma gwamnan jihar Kano bisa wannan farin hali da aka yi. Mai girma Alkinana ikon Allah ita in gode wa mataimakin gwamnan jihar Kano, in gode wa mai girma gwamna bisa wannan karamci.
Rufe bakin Mansur Haruna ɗan da gwake da wuya sai.
Sai muka karɓi bakuncin Ibrahim Gwabso da ke cewa bai kamata wasu 'yan siyasa suke zama ciki mai manta kyautar jiya ba.
Wallahi in da yake hake siyasa a jihar Kano, ni a matsayina na gwamso za mu daina siyasa a ce mutumin da ita mai ka ima kwamishina, amma a ce shi kuke zuwa ku dinga mutunci a wannan rayuwar, Allah ya sauke, ba ma fatan wannan lamari.
Yanzu kuma me ya faru?
Yanzu kaman wannan na madobin, a ce mutumin da ya mai da kai mutum kana surkukin lungu ba wanda ya san da kai, ka aka fito da kai aka mutunta ka, a ce wai shi kake wa mutane irin wannan butulcin. Yanzu ka duba ita kanta wannan kantoman, ashe saƙon da muka aika musu sun yi da kota tana yi kenan.
Tunda dai har sun riga sun yi appeal, ba sai ku tsaya ku ga me kotun gaba za ta yanke.
Yo shi Audu ka tobara ne, ina shi na magana wani appeal? Ai mu da mun yadda jam'iyya ta dawo hannun Barau Jibrin, ta dawo hannun Maliya, ta dawo hannun Dan Zago, ta dawo hannun masoyi Barau Jibrin. Jam'iyya ta zama ta mu a jihar Kano, ba ta wani.
Jam'iyya ta zama taku, kuma aka ce uwar jam'iyyar bata turo muku kwamitin zaɓe ba.
Yau jahila ina kaji wannan bayan an yi zaɓe successful a gaban shaidu da kowa, 'yan Abuja sun zo an yi zaɓe, su kansu irin wayannan ina ga ma 'yan madobin nan da suke zuwa suke mutane. Daga yau wannan lamari da ake yi wannan jihar Kano, in dai wannan butulcin mutum zai dinga yi, wallahi tallahi ja'in siyasa ma a jihar Kano sai dai a ce mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk mutumin da yake butula a jihar Kano, jama'a za su yi ma hisabi saboda butulci a jihar Kano bai ba.
Ibrahim Gwabso kenan da ke zaman mataimakin shugaban APC Sabon Ajanda. Mu ɗauki kalaman dattijan nan Alhaji Sani Garka ɗan Batta da aka jiyo shi yana yaba wa shugaban hukumar tsara birane ta jihar Kano wajen tafikar da aikinsa.
Tun da ake KNUPDA ba taɓa yin MD mai basira irin Sulaimanu Abdulwahab. Duk aikin da aka bahi ya riƙe, kuma sannan baya zalunci. Duk wanda ya yi wani abu aka gano ba daidai ba, zai aika a kirawo shi ya gaya mar abu kaza abu kaza da kai ba daidai ba ne, ka gyara. To kaga mai basira irin wannan da haka yake zaune lafiya lafiya da kowa. Sulaimanu Abdulwahabu mai dattawa da matasa, mai yan dangwale, damuna ba ki mugunta. Sulaimanu Abdulwahabu audugar rimi fasu kowa ya samu. Sulaimanu Abdulwahabu na mai girma gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, gandun aiki. Na mai girma shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas. Na mai girma Hajiya Hafsa, kallabi tsakanin rauna. Sulaimanu Abdulwahabu na mai girma Murtala Sulangaro, yaƙi sai da kumanda, ba dan kai ba da ruwa ya ci mu. Dan Sulaimanu, ya Allahumma rabbana malikal mulki, kai kake ba da mulki ga wanda ka so, ka karɓa ga wanda ka zo. 2023 ina roƙon mai girma Sulaimanu Abdulwahabu ya fito takara Zantoriya ta tsakiya, in Allah ya yarda za ku ga canji.
Dattijo Alhaji Sani Garka ɗan Batta daga yankin Kano ta Arewa. A ƙaramar hukumar Tarauni, shugaban ƙaramar hukumar Habu Zakar Habu PA aka jiyo yayin kai ziyarar aiki da mataimakinsa ya samar a mazaɓar Daurawa da Tarauni.
Kamar yadda aka sani, wannan aiki aiki ne wanda ya haura mita 1000 da wani abu wanda ƙaramar hukumar Tarauni ta ɗauki nauyinsa. Ranar da za a zo a ƙaddamar da fara wannan aiki ban samu na zo ba, amma muƙaddashin shugaban ƙaramar hukuma wato vice chairman da sauran jami'ai da kansila na wannan mazaɓa ta Daurawa da na Tarauni sun zo domin ƙaddamar da wannan aiki. Kamar yadda aka sani, duk lokacin da muka bada aiki muna tsayawa mu duba mu ga cewa an yi aiki mai kyau, kamar yadda tsarin mai girma jagoran mu gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake. So kasancewar masu koyi da shi, mu ma yau cikin ikon Allah cikin bazata na zo in duba in ga aikin nan yana tafiya yanda aka fara shi. Alhamdulillahi, tunda aka fara wannan aiki ban samu korafi daga mutanen wannan unguwa ta Daurawa ba da Tarauni. Kasancewar mutane ne wanda suke wayayyu, na tabbata in ana yin aiki mara kyau to za mu samu korafi daga gunsu. Wannan haka yake. Amma wannan aiki yana tafiya yanda ya kamata. Ina amfani da wannan dama ina gode wa su wannan kamfani waɗanda a lokacin da aka fito da jadawali na yanda ake ba da aiki suka samu nasarar samun wannan aiki domin su gudanar da shi, da su ci gaba da ƙoƙari yanda suka fara yin wannan aiki.
Honorable Habu Zakara Habu PA kenan, shugaban ƙaramar hukumar Tarauni. Shi ma Sabiu Ibrahim Banki Fage ya shigo ne da mayar da martani ga waɗanda suke kalubalantar rashin ganin ɗan majalisar yankin a taron da aka gudanar na cikar yankin shekaru 25 da kafuwa. To.
To ai wannan taro taro ne na san rai. In taro ne aka yi shi dan karamar hukumar Fagge, ba wanda ya sai kira taro na karamar hukumar Fagge bai gayyaci kuma Aminu Suleiman Goro ba.
Ko dai an tura muku ba ku zo?
Ba wanda aka gayyata. In za a gayyata, tun da sanda aka fara shirye-shiryen bikin baya gari mu, ai mu za a bawa. Wa aka bawa? A fito a gaya mana wa aka bawa katin gayyata. Ba a gayyace shi ba, ba a karrama shi ba, sai aka buge da ɗauko wasu mutane wanda ga mutane nan manya-manyan mutanen karamar hukumar Fagge wanda suka gabata, su Alhaji Mudi Speaking, sun murgayi Alhaji Garba Edi, su Alhaji Amman Inuwa, su Dauda Dangalan, su Sheikh Muktar Atamma.
Ka lissafo duk ba a karrama.
Wasu an karrama su, wasu kuma ba a karrama su ba, ba ma a gayyaci yan uwansu ba, ba fuskokin su, saboda mutane sun gane san rai ne, ba a yi shi dan manufa ta cewar karamar hukumar Fagge ta cika shekara 25 gyangen.
Kenan ba ku gamsu da wannan taro?
Ba mu gamsu ba. To ina jama'a suke? Kai taro a cikin local government ba kujeru, mutane duk sun ƙaurace. Kujerar majalisar tarayya ba targo bace, magana ce ake zuwa Abuja a yi ta, ba magana ba ce ta magana jiha da zuwa ka zo ka kunkune kanka ɗaki. Magana ce ta sai ka fita ka buga nan ka buga can domin ka nemo abubuwan da su taimaki al'umma karamar kuma Fage.
Sabiu Ibrahim Banki ɗan siyasa a yankin Fage. Kafin mu karkare, Ɗahir Yahaya Riga Fada na mika godiyarsa ga Honorable Murtala Husaini Mai Kifi game da kujerar da suka sahalewa ‘'yar uwa kuma abokiyar gwagwarmaya Fati Shalawa ta kujerar coordinator a ƙaramar hukumar Kumbotso ta gidan sanatan Kano ta Arewa, inda takardar ta samu sa hannun Murtala Husaini Mai Kifi da Adamu Abdullahi Karkasara da Tasiu Sani Ɗan Hajiya, inda suke nuna cikakkiyar godiyarsu ga waɗannan mutane a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso. Mun dai samu wannan sanarwa ne daga Ɗahir Yahaya Rigafada.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abba Haruna Idris, sai kuma jagora shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi, Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.